A bidiyon mu na yau za mu yi bayani game da waɗanda suke da matsala wajen yin KYC. Mutane dama na yin KYC suna cewa ana rejecting ɗin KYC ɗinsu. So me ke janyo wannan? So da haka a wannan bidiyo za mu faɗa muku matsalolin da yake faruwa, abin da ke janyowa idan mutum ya yi KYC ba sa karɓa. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da zo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kamar yadda muka ce, a wannan bidiyo za mu muku bayani ta game da waɗanda suke da matsala na KYC. Mutane da dama na cewa idan suka yi KYC ana rejecting ɗin KYC ɗinsu, ma'ana ba a karɓa, sai dai a ce su sake resubmit. So wasu sun yi hakan ya fa ƙirga. So mutane dama sun kasa gane meye matsalan da ke janyo wannan idan mutum ya yi KYC ba a karɓa, ko kuma idan mutum ya yi KYC ana rejecting. So da farko, abin da ke janyowa idan mutum ya yi KYC za a ga ba a karɓa, ana dawo maka da KYC da kai, shine hakan ke nunawa cewa duk wasu ƙa'idodi da ake bi a tun daga farko mutum ya kasance ya riga da ya saɓa, bai yi wa'innan dokokin duka ba, ko kuma ya kasance a cikin dokokin da suka sa mutum ya rinƙa bi a tun daga farko kafin ta kai ga zuwa KYC. So idan mutum ya bincika zai ga bai gama yin su duka ba, ko kuma a cikin dokokin ya saɓa wasu. Abin da nake nufi a nan gurin shine, idan muka yi duba ga wanda yake mining na Pi, da farko bacin mutum ya riga da ya rijista ya fara mining na Pi, so dole kuma da tafiya ta tafiya an sun kawo wato Pi browser, dole za ka yi linking ɗin Pi browser ka ne. So mutane dama a waɗansu ba su yi maybe linking ɗin Pi browser su da wannan application ɗin nasu na KYC ba, wanda kuma rashin yin hakan zai sa mutum ba zai samu damar yin KYC ba. Abin da nake nufi a nan gurin shine, bayan mutum ya riga da ya fara mining na Pi, so dole idan mutum ya riga ya buɗe wato Pi browser sa, ko da ka yi downloading ɗin wannan Pi browser, so idan mutum ya riga ya shiga cikin wato application nasa da yake mining na app, daga sama hannun hagu akwai ɗigo-ɗigo, bayan mutum ya taɓa akwai mainnet, I mean akwai mainnet idan ban manta ba. So bayan mutum ya danna wannan wurin da akwai wajen checklist. So bayan mutum ya shiga wajen checklist ɗin nan, a nan gurin akwai duka dokoki da mutum dole sai ya bi kowanne. So na farko, idan mutum ya shiga zai ga za su ce za ka yi downloading na Pi browser. So da ko da ka yi downloading na Pi browser, idan ka shiga wannan gurin akwai a step na farko shine Pi browser, za ka danna wannan domin ka yi linking da wato Pi browser ka. So idan mutum bayan mutum ya gama wannan, abu na gaba kuma mutum shine bayan ka buɗe wannan Pi browser taka, akwai phrase da za su baka. Wannan phrase ɗin kamar su ne security ka wanda za ka buɗe wannan Pi browser. Idan muka duba za mu ga tsarin ta, za mu ga kamar tsarin Trust Wallet ne ga waɗanda ya kasance suna harkan ko kuma suna kasuwanci na crypto. So za mu ga phrase ɗin irin phrase ne na Trust Wallet. So dole wannan phrase ɗin mutum su zai adana. Idan phrase ɗin naka ya riga ya ɓata, to nan ma mutum ya riga ya samu problem, domin kafin mutum ya samu da account ɗinsa, maybe ko account ya tafi gaba ɗaya, ko kuma mutum ya riga da kafin ya gyaro dawo da shi zai sha wahala. So bayan mutum ya ɗauko wannan phrase ɗin nan, dole mutum ana da buƙatar ka yi linking ɗin wannan phrase ɗin da wannan application ɗin naka da kake mining na Pi. So da haka nan ma mutum zai shiga, zai je ɗauko wannan phrase ɗin nasa da ya buɗe Pi browser da farko, su zai ɗauko domin ya zo ya linking. So wasu hakan shi the same thing, waɗansu su ma ba sa yin wannan. So wannan su ma rashin yin waɗannan su ma na ɗaya daga cikin idan mutum ya zo KYC zai submit ya ga ba a karɓar a KYC ɗinsa, zai ga an ce mai ya sake resubmit. Abu na biyu wanda ya fi kowanne muhimmanci, abin da ke janyowa a mutum a hana shi yin KYC, ko idan mutum suka ba shi dama ya KYC, idan ya KYC baya passing, babban abin da ke janyo wannan a rashin verification na namban waya. Idan muka duba za mu ga bayan mun riga da mun buɗe Pi ɗinmu, mun yi amfani da Facebook wajen buɗewa, ko kuma mun yi amfani da namban waya wajen buɗewa. So duk da mun riga da mun buɗe, akwai gurin da mutum zai shiga ya yi verifying na namban wayarsa. Wanda idan mutum ya riga ya shiga wannan wurin, za ka ga sun baka option guda biyu: ko ka yi verifying automatic, I mean, yes, automatically, ko kuma ka yi sa manually. Ma'ana ko ka yi sa kai tsaye da ka shiga ta baka dama ka shiga zuwa cikin text message da za su tura ma code ɗin ka je ka yi sending, ko kuma ka danna manually kai da kanka idan suka baka wannan code ɗin, Ka je ka shigar da shi. Idan mutum ya shiga wajen verification na number waya, bayan mutum ya riga da ya saka lambar wayarsa, so idan ya tura next na gaba, za su kama option ne guda biyu. Ma'ana zai ga mutum sun bashi code. Wannan code ɗin, daga nan za su baka option guda biyu. Za su ce ma maybe ka danna start, wanda automatic kai tsaye za ta tura ka zuwa ga message ɗinka. Wani kuma za ga hanya na biyu shine za su ce maka manually, domin kai da kanka za ka je ka shiga zuwa wannan text message ɗin. Za su ba da wasu security code, ko kuma ce wasu kamar nambobi guda huɗu. Wani nambobin nan su mutum zai ɗauka zai je ya tura a wasiƙa. Za su baka zuwa ga nambar da za ka tura, za mu ga plus one wani abu. Wani nambobin da za su bayar guda huɗu, su mutum zai kwafa sai ya je ya tura su a cikin wannan lambar waya da za su bayar mai plus wani abu. Kafin mutum ya tura, dole sai ya kasance iya da kuɗi, saboda mutane da dama na cewa idan suka je verification na number wayan, idan suka tura ba a code ɗin, idan suka tura code ɗin baya tafiya. Waɗansu kuma su ce idan suka tura suka dawo cikin application, za su ga the same thing, phone number bai verifying ba. So abin da ke janyo haka shine, abu na farko da zaka duba a nan gurin kuma shine zaka duba balance ɗin a account ɗinka na waya, ma'ana recharge card da kake da shi, maybe bai kai ko ₦50 ba. So idan recharge card ɗinka kamar ₦50, a nan za su cire cajin su, saboda in an taya tura message ɗin za su ɗauki caji. So idan babu wannan cajin da za su ɗauka, message ɗinka ba zai tafi ba. So nan ma ga waɗanda ke cewa idan sun tura a code ɗin ba a baya tafiya kenan, iya nuna kamar yayi failing. So dole sai kana da kuɗi a cikin layin ka, musamman kamar ₦100 ko ₦60 ko ₦50. So idan kai zai tafi. So da haka idan aka baka wannan code ɗin, sai ka kwafa, ka tabbatar a wannan layin naka za akwai kuɗi a ciki. Na biyu kuma, ka tabbatar da cewa a inda za ka tura wasiƙar, lambar wayar da kai rajista da ita da farko a wannan Pi ɗin naka, da ita ne za ka tura wannan message ɗin. Idan misali ka rajista da wani number wayanka na MTN ne da Pi, yanzu kuma da ka zo za ka yi verification na number wayan Pi, sai ka ce za ka yi amfani da Airtel. Misali ka yi verification, ka buɗe Pi ɗinka da MTN, yanzu kuma ce za ka yi verify ne da Airtel, to ba zai yi ba, saboda ba da Airtel ka buɗe ba. Dole da wannan number wayan naka na MTN da ka buɗe da shi, dole da shi ne za ka tura wannan text message ɗin. Ga wanda kuma misali aka samu akasi, ko an sace musu wayarsu, ko kuma misali SIM card ɗinsu ya ɓata, so duk da haka ba zai kai verify ɗin wannan number wayan ba. Dole sai ka samo ka yi wato welcome back na wannan SIM card ɗin naka da ka buɗe Pi Browser da shi, mai Pi da shi. To da shi ne za ka yi amfani gurin tura wannan message ɗin. So idan ka tura wannan, muka tura wannan message ɗin, za su ba mu lambobi guda huɗu. Za mu yi ne a gaggauce, ma'ana saboda da zarar mun riga mun tura, automatic za ta nuna mana cewa ta yi verify. So da haka hakan ke da buƙata idan mutum ya tashi zai yi sa ne a gaggauce. So da haka idan aka ba mu wannan code guda hudun, za mu je gurin wasiƙa, za mu rubuta wannan code guda hudun, sai mu tura su ga wannan lambar waya da suka ba mai plus one wani abu. Idan muka tura, yana tafiya immediately sai mai minimizing, sai mu sake dawowa cikin wannan application namu da muke mining na Pi. Za mu ga automatic ya riga da mai ya karɓa, za mu ga ya sa mana good. Idan ya kasance wannan number wayar da ita kai rajista, kuma idan ya kasance wannan number wayan da akwai kuɗi a ciki, so automatically za ka ga mai ya riga da number wayan ka ta yi verify. So rashin kuɗi a ciki, to zai kasance yana nuna maka fail. Idan ka za ka ga mai bata verify ba. Kamar yadda faɗa, dole sai ka tabbatar lambar waya da ka buɗe Pi ɗinka da ita ne za ka tura ka yi verification na number waya. So verification na number waya na ɗaya daga cikin abin da ke janyo mutane matsala. Idan suka je yin KYC suka tura, za su ga KYC ɗinsu ba a karɓa ba, an yi rejection. Ma'ana an riga da mai an sauke wannan KYC da suka yi. So da daga ciki ko kuma main abin da ke janyo wannan, ga yanda masana a bincike akan Pi suka nuna, dole sai mutum ya riga da ya yi verification na wannan lambar wayar tasa. So wannan shi zai baka dama in ka yi KYC kai passing. To rashin yin verification ɗinka na lambar waya, wannan na ɗaya daga cikin abin da zai haddasa idan kai KYC za su yi rejection, ba za su karɓa ba. Domin verification na lambar waya na da matuƙar amfani, saboda mun riga da mun ga cewa idan baka yi verify na number wayanka ba, mutum zai ga mai ba sa ba shi dama idan mutum ya KYC, KYC ɗinsa ya wuce. Dole sai ya riga ya verify na number waya. Bacin verification number waya, the same thing akwai verification na email address. Duk da wannan bai zama wajibi ba, ma'ana duk da wannan bai zama dole kamar yadda na number waya zama dole ba. So wannan number waya na da matuƙar amfani, da matuƙar tasiri, na idan baka yi verification number wayar ka ba, zai kasance in ka yi KYC za su rinka rejection, ba za su. Abu na biyu, idan mutum ya kasance ya tura verification nasa na KYC kuma zai ga suna rejection, shine bacin number waya, the same thing ya danganta da wani document ka yi amfani.
Saboda abin da suka bada dama mutum ya verification wajen ID card, nan ma ana amfani da national ID card ko kuma driving license ko kuma international passport. So ya danganta da wanne ka tura. A cikin jerin ukun nan kowanne ka tura ana karɓa. So mutane dama na cewa, shin ana karɓar NIN slip namu da muke da shi, national ID card? So mutane dama, ko kuma ce masana a bincike akan Pi, sun nuna cewa ya kamata da mutum zai yi amfani da plastic national ID card. Plastic national ID card ɗin nan, wani zai ce, to ai shi ba a fara bayarwa ba. To dan uwa, zaka iya zuwa cafe cafe, zaka je nan suke cirewa, a nan zaka iya zuwa a cire, ka bada NIN number ka, su cire maka national ID card plastic, da shi zaka yi amfani. So wasu na amfani da NIN slip wani lokaci, kuma NIN slip ɗin da ya kasance bai fita clear ba, to wannan ma na da tasiri idan mutum ya tura KYC ya ga sun dawo mai da shi. Na gaba, idan mutum ya yi amfani da misali national ID card, national ID card naka ko da plastic ne, ya kasance a sunanka da ka buɗe wannan Pi account ɗin da kuma sunan da yake kan wannan national ID card ɗin naka idan ya bambanta, wannan ma na taimakawa wurin a rushe KYC ɗin da kai, su ce ba za su karɓa ba. Domin sunan da ka buɗe a application ɗinka na Pi lokacin da ka fara mining, so dole ya kamata ID card ɗinka ma zamanto ya yi daidai da wannan sunan. Idan sunan ya riga ya saba, wannan ma na zai taimaka wajen idan ka tura KYC ba za a karɓa ba. Bugu da ƙari, na gaba, idan the same thing ID card ɗin naka sunanka ɗin daidai ne da wanda ka buɗe a lokacin da ka buɗe Pi ɗinka, to amma national ID card ɗin naka ko international passport ɗin naka ko kuma driving license ɗin naka bai fita clear ba. Idan ya kasance bai fita clear ba, so nan ma zai da taimakawa wajen idan an tura KYC ba za su karɓa ba. Domin KYC nan fa wanda suke karɓa ni ne, kai ne, wancan ne, saboda akwai validators da ake ba su mutane idan suka yi passing KYC. Ga wanda suka yi passing KYC, suka wuce KYC kenan, ya zama to sun riga account ɗin ya zama verified. So a cikinsu akan ba mutum dama kai ma ka zama validator, ma'ana kai ma ka zama wanda za ka iya taimaka musu wajen yin validating ɗin mutane. So validators na da dama. Idan ya kasance a abubuwan ga sunanka bai fita daidai ba, wannan validator naka shi zai ce wannan sunan bai fita daidai ba, bai zama daidai ba, da haka zai rejecting, ma'ana zai soke, ba zai karɓa ba. Idan bai karɓa ba, su kuma suna maka cewa wannan information naka ba za a karɓa ba. Idan ya kasance kuma ID card ɗin naka bai fita clear ba, nan ma validator zai duba, zai ga baya gani domin ya tabbatar kai ne ko ba kai bane. To wannan ma na taimakawa idan ka riga ka yi zo yin KYC, ka ganin ma ka yi kuma amma sun dawo maka da shi ba su karɓa ba. Saboda validators za su duba su ga abin da ka faɗa a account ɗinka na Pi da kuma information da ka ɗora musu yanzu bai daidai ba. Saboda haka ba za su karɓa ba, za su ce sun yi rejection. Ko kuma ya kasance bai fita clear ba ID card ɗin naka, domin ta inda su iya tantancewa shin kai ne mai account ɗin ko kuma ba kai bane mai account ɗin. So wannan ma na taimakawa idan mutum ya yi KYC ya ga sun soke, ba su karɓi wannan KYC ɗin nasa ba. Abu na gaba shine abin da ke taimaka idan mutum ya yi KYC ya ganin ma ba karɓa ba, ko kuma tukuna in ya zo yin KYC ya gana shan wahala, shine akwai wajen da mutum zai amfani da wajen video recording. Dole mutum zai amfani da kamar bidiyo, kamar wajen selfie, wajen bidiyo. So wannan bidiyon shi ma a mutane dama za su ga in sun zo yi, wani wayarsa zai ce ta ɗau zafi, wani kuma zai so idan ya zo ma zai ga mai a hotonsa ma baya fitowa. So ya danganta da yanayin wayarka. So da haka a wajen yin bidiyon nan shi ma na da matuƙar amfani da yana ba mutane wahala, kuma bacin abu ne wanda ke sauƙi muddin wayarka tana da kyau. Abin da ke ba mutane wahala shine idan ka zo yin KYC na bidiyo, yadda za ka yi verification na bidiyo shine wani kawai zai zata ɗaukan hoto zai yi, kawai tsaya ya saita kyamarar a fuskarsa yana jira ta ɗauka. To ba lallai ta ɗauka ba, domin kuwa ita ma wannan validator ake bawa, ana ba ma wani ne ya duba ya gani yaya. Idan ban manta ba, wannan Pi ɗin mutane da dama ko a unguwarku wani zai iya sani cewa mutum ɗaya da account huɗu, mutum ɗaya da account uku, mutum ɗaya da account biyu. So da haka wanzu wannan bidiyon da za a yi shine suna so su tantance mutum da kuma mutum mutumi, ma'ana suna so su bambance mutum ne kai ko kuma a'a, kai robot ne, ba mutum bane kai. So da haka ta za su iya bambancewa? A dole sai ya kasance kana motsi a wajen lokacin da kake wannan bidiyon. Wasu mutane suna tunanin kamar hoto ne, ba hoto za ka ɗauka ba, bidiyo ake yi. So da haka idan ka riga ka riƙe wayar a hannunka kana kallon kyamarar kana jira ta ɗauka, to ba lallai ta ɗauka ba. Domin ka koda ta ɗauka ɗin, wannan ma na taimakawa kaga an yi rejection. Saboda idan ka tura wannan KYC naka, idan aka tura validator ya duba Shin wannan bidiyon mutum mutum ne ko kuma a'a, ba mutum bane, mutum mutumi ne? To wani zai ce, ai ta yaya za a ce mutum mutumi bacin gashi ana ganin zahirin mutum? A idan muka yi duba, za mu ga yanzu ana kera mutum mutumi. In ka ga mutum za ka ga kamar mutum ne kuma ba mutum, sorry, idan ka ga wannan robot ɗin za ka ce mutum ne kuma ba mutum bane. Idan muka ɗauki misali irin shagunan sai da boutique boutique, shagunan da ake sai da kaya, za mu ga idan muka shiga irin birane, za mu ga gashi nan mutum ne, kamar mutum ne, gashi nan mutum mutumi ne kuma da kayansa an sa ana tallan wannan kayan da ke jikinsa. Wani kuma za mu ga an ajiye sa a ƙofar shago, wani zai rantse ma ya ce mutum ne. So da haka kai ɗin ma idan ka zo yin wannan bidiyon, ba zai ka ce kawai ai mutum zai iya gane cewa kai mutum bane. A dole sai kana motsa domin ya gane mutum ne kai ko kuma a ba mutum bane. So dole idan ka zo yin bidiyon, dole za ka rinka kaɗa kanka, kanka ya koma hagu, hannunka na hagu, kanka ya dawo hannun dama, kanka ya koma hagu, kanka ya dawo dama. Hakan ke nunawa cewa kana nunawa kai mutum ne, tun da gashi kana iya juya kanka. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan kana juya kanka hagu da dama, za ka rinƙa yi kana buɗe idonka kana rufewa, kana buɗewa kana rufewa, ka matso da kyamarar gabanka, ka mai da kyamarar baya, ka matso da kyamarar gabanka, ka matso da kyamarar baya, sannan kuma kana buɗe bakinka kana rufewa. Hakan shi zai taimaka wa shi wannan validator ya gane kan cewa kai tsaye kai mutum ne, tun da gashi na farko kanka iya juyawa, idonka yana ruhuwa yana buɗuwa, bakinka yana buɗuwa yana ruhuwa. So hakan ki zai nuna masa cewa kai tsaye mutum ne kai. So ko zai nuna maka cewa, zai nuna cewa me ya riga ya verifying ɗinka. Da zarar ya verifying ɗinka, su kuma za su yi record ɗinka automatically kan cewa wannan ta wajen ɓangaren video recording baka da problem. Haka validating ɗinka na suna, shi ma wancan da zai validating ya duba ya ga no, ba problem, komai ba matsala tukuna, sai suna maka cewa me an riga da an yi approving. So wannan gurin na bidiyo shi ma na taimakawa. Idan mutum ya tashi bidiyo, yana riƙe kyamarar ne kawai a hannunsa ya kalli fuskarsa. To wani lokaci idan kyamarar ta jima haka za ta iya ɗauka. Idan ta ɗauka, ana tura validator, shi kuma zai duba zai ga to ai mutum ne ko ga ka ba motsi ba komai. So hakan zai nuna masa cewa alama kai ba mutum bane, mutum mutumi ne. To shi sai nuna cewa me wannan ba mutum bane. So kaga misali ko da sunanka daidai ne, kayi kuma verification na number waya, ID card ɗin ka fita clear, so duka wancan sun riga sun yi approving. To amma wanda zai duba record ɗinka na bidiyo, shi kuma sai ga baka motsi, hakan zai nuna masa cewa ba mutum bane kai. Idan ya ce ba mutum bane, so hakan zai sa ga an yi rejecting, an riga nuna maka cewa KYC ka bai ba, ka sake turawa. So da haka waɗannan abubuwan su ya kamata mu kiyaye ga duk wanda ya kasance zai yi a KYC, ya zama to waɗannan abubuwan naka clear. Na farko, ka yi verification na number wayarka, ka tabbatar number wayarka ka yi verifying ɗinta baka da matsala. Na biyu, ka tabbatar da cewa sunan da ka buɗe account ɗinka na Pi da kuma sunan da ka ɗora akan wannan national ID card ɗin naka the same thing, shi ma daidai ne, babu wani kuskure. Dan dama dama misali kamar wanda sunansa yake irin Muhammad, wani ana samun matsala, wani kaga sunansa Muhammad mai O, wani mai U. So nake ga wannan kamar ba zai zama matsala ba. So amma a ce sunanka Muhammad Ibrahim kuma ga an sa Muhammad Isa, so kaga ya riga ya bambanta. So da haka wannan ba su yi verify ba. Mutum ya tabbatar number wayarsa ya yi verifying. Bacin number waya, mutum ya tabbatar da cewa sunansa ya tafi daidai. Na gaba kuma mutum ya tabbatar da cewa na ID card ɗinsa plastic ne, sannan kuma ya fita clear ta yadda me za a iya ganewa. Sannan na gaba kuma shine wannan bidiyo nan da mutum zai amfani da shi wajen ka tabbatar lokacin da za ka yi bidiyon nan, kana kaɗa kanka ya koma hagu ya dawo dama, idonka yana ruhuwa yana buɗuwa, bakinka yana motsi, wanda hakan shi zai tabbatar musu cewa kai ɗin mutum ne. So waɗannan ina ga idan mutum ya kiyaye waɗannan, insha Allah rabbu ta'ala, mutum zai ga inda ya tura KYC ɗinsa within 24 hours, ina nufin cikin awa 24 za a iya verifying ɗinka. Zai kasance za su baka dama kan cewa sun riga da sun yi verifying na account naka. Next, na gaba kawai shine abin da zai rage maka shine ka yi migration ɗin duka Pi ɗin da kake da shi ya koma ko kuma su tura maka shi zuwa mainnet. Mutane dama na cewa wato a KYC baya mutum yakan iya amfani da wajen ɗora national ID card, mutum yakan iya ɗaukowa a gallery sa ya ɗaura. Yanzu kuma fa idan muka duba yanzu kamar sun riga sun yi updating ɗin abubuwan nasu. Idan ka tashi a yanzu wajen ɗaura national ID card ɗinka, ba zai yiwu su baka dama ka shiga zuwa cikin gallery ka ba domin ka ɗauko hoton national ID card da ka ɗaura. Dole suna buƙatar national ID card ɗin za ka ɗauko ka ajiye shi tukunna ka haska ka ɗauka. Saɓanin a baya, idan muka yi duba za mu ga kawai za ka ɗauki hotonka ne na national ID card a kyamara ka kuma gyara shi ka ajiye su a gallery, wanda idan ka tashi lokacin da ka je ka yin KYC za ka ɗauko sa ne. Idan ka ɗauko za ka gyara shi sai ka ɗaura su kuma zai wuce. Idan muka duba za mu ga a yanzu kuma wannan ba zai yiwu ba, domin yanzu ba su baka dama ka shiga zuwa gallery ba kai tsaye. Dole sai dai ka ɗauko national ID card ɗinka a kusa da kai ka ɗauka. Wurin ɗauka ka tabbatar hoton zai karantu.
So waɗannan su za su taimaka insha Allah Rabbu ta'ala ga duk wanda ya submitting KYC ɗinsa, kuma za su karɓa ba tare da ya samu matsala ba. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci.